بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 12 ga watan 7, hijira da ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447. Hakan ya yi daidai da 2 ga watan 1 na shekara ta 2026 a shekarar Girgori. Tilmin karatunmu na yau shine 515 a cikin wannan littafi na Aljami'u Sahihul Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu fasiha jannatihim. Idan kuna biye da ni, mun kwana a cikin Kitabul Jihadi wasiyar, kundi da Imamul Bukhari ya tattaro hadisan manzon Allah, kai har ma da ayoyin Alkur'ani da maganganun wasu malamai da ke da alaƙa da hukunce-hukuncen jihadi da wani ɓangare na yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gudanar da lamura a zamaninsa, mu kuma yanzu muka mai da shi madubin da muke so mu kalla don mu ɗora rayuwarmu a kai. Mun kwana a cikin wani babi mai taken babu ƙaunin ta'ala: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Wani irin kirari ne da Allah ya yi wa wasu sahabbansa cewa cikin mumine akwai mazaje waɗanda sun gaskata alkawarin da suka yi wa Allah, sun cika shi. Wasu daga ciki sun rasu, wasu kuma suna nan suna jiran sauran kwanakinsu, ba su taɓa canjawa ba har abada. Mun ambaci hadisai da suka ambato mana dalilin saukar wannan aya. Imam al-Bukhari a ɗan abin da ya rage na wannan babi zai kawo mana wata ƙissa ita ma da take da alaƙa da wannan ayar, da hakan ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال البخاري رحمه الله تعالى: قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني إسماعيل قال حدثني أخي عن سليمان عن محمد بن أبي عتيق عن ابن شهاب عن خارجة ابن زيد أن زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه قال: نسخت الصحف في المصاحف ففقدت آية من سورة الأحزاب كنت أسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ بها، فلم أجدها إلا مع خزيمة بن ثابت الأنصاري الذي جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم شهادته شهادة رجلين، وهو قوله: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. Malamin Bukhari Abu Yaman Al-Hakam ibn Nafi' قال أخبرنا شعيب ابن أبي حمزة عن الزهري.
Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri قال حدثني إسماعيل. أنا نقول إمام البخاري ya tike wancan isnadin, zai juya ya sake ɗauko wani sanadin kuma, irin abin da kiransa tahwilu sanad. Amma a nan gurin ban sani ba ko a naku kofin an rubuta ha, an rubuta to a ni nawa ba a rubuta ha ba, amma dai bayan da za a yi dama a ce nan gurin ba tahwilu sanad ba ne ba, saboda ya ce qala haddasani Ismail ibn Abi Uwais. Kowa daga cikinmu ya san cewa ai shi malamin Bukhari ne allazi akthar anhu. Qala haddasani akhi, dan uwan Ismail ibn Abi Uwais, shi da dan uwansa dukan su malamai ne, shine Abdul Hamid ibn Abi Uwais. Qala an Sulaiman ibn Bilal أراه عن محمد بن عتيق ابن أبي عتيق عن ابن شهاب عن خارجة ابن زيد أن زيد بن ثابت، زيد ابن ثابت الأنصاري، cikin mutanen garin Madina da suka karɓi musulunci a gurin manzon Allah, wanda Allah ya albarkaci rayuwarsa ya zamto cikin mazajen Alƙur'ani, kuma babban sakataren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wanda manzon Allah ya aike shi ya koyo Hebrew, Asiriyaniya, kamar da ke cikin Aljami na Imam Tirmidhi. A cikin wata ɗaya ya iya yaran ya kuma gwanance, sakataren manzon Allah. Albarkar hidima da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaid ibn Thabit, bayan kasantuwarsa marubucin manzon Allah kuma shugaban kwamitin tara Alƙur'ani ko sake rubuta Alƙur'ani a lokaci guda, kuma Zaidu ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu shine wanda ya zo a wani hadisi da malamai suke ta baba kan ingancinsa cewa ya fi kowa cikin sahabbai iya rabon gado, kamar da Imam Rahabi a cikin Rahabi yake cewa kan ilimin rabon gado: bi annahu awwalu ilmin yufqadu, bi annahu awwalu ilmin yufqadu fil ardi hatta la yukada yujadu, wa anna Zaidan khussa la mahala بما حباه خاتم الرسالة في قوله في فضله منبها: أفرضكم زيد وناهيك بها. أفرضكم زيد, cewa ilimin rabon gado shi ne cikin ilimukan da ake sa tsammanin ƙarancinsu a gurin mutane, kuma cikin waɗanda suka fi kowa iya wannan rabon gado akwai Zaid bin Sabit. Shine wanda Sayyidina Abubakar ya wakilta masa wato tara Alƙur'ani. Kun sani cewa Alƙur'ani mai girma ana saukar da shi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokaci daban-daban. Ai yana daga cikin ƙorafin da kafirai suka yi, suka ce ya za a yi a ce wannan Alƙur'anin da gurin Allah yake, amma tsarin yadda aka saukar da shi ba yadda aka saukar da Linjila da Attaura da Zabura da Suhubi Ibrahima da sauran littafai ba? An saukar da su lokaci guda wa annabawansu, amma shi Alƙur'ani ya yi ta sauka kaɗan-kaɗan har tsawon shekara 23. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. Waɗanda sun kai kafirci suka ce, yaya muka ga haka? Me yasa ba a saukar da shi lokaci guda ba irin yadda ake saukar da sauran littafai? Sai Allah ya ce kadhalika nuthabbita bihi fu'adaka, mun yi haka ne saboda mu tabbatar da wato kiyayuwarsa A cikin zuciyarka ya zamto cewa ka haddace shi. Don ai babu littafin da ake haddacewa a duniya kamar Alkur'ani mai girma. Duk da cewa yanzu masu karanta Brighter Grammar a ilimin nahawun Turanci sun fi wanda suke zuwa makarantar Islamiyya mai yiwa yawa, amma ko mahaddata Alkur'ani sun ninninka dubu sau dubu na waɗanda suke hadda Brighter Grammar. Malam Abdullahi, har ku malaman Turanci ɗin ma da kanku ba ku haddace ba. Daga zaran an wuce misalsalo da wasu 'yan abubuwa da ake samu muke haddacewa na definition, what is a noun, pronoun, and then waɗannan dai abin da ake ce musu part of speech, shi kenan sai ga sauran abubuwan duka sai dai mai kwatance. Yaya 'yan boko, ko akwai wanda yake jin ya haddace wani littafin physics ko chemistry? Wannan ya secondary ne. Mai yiwa in aka matsa can, waɗanda suka yi wato specializing akan harkar ko dai medicine ko nursing ko akan wani harkar architectural designing ko wani building ko wani abu ne da ke da alaka da ilimi. Yaya, waye a boko ya haddace littafi ɗaya? Babu shi. Amma Alkur'ani, duk da cewa gashi cikin sura 114, cikin ayoyi 6,000, amma yanzu nan ko wani na sani wani lokaci zan ja aya kawai dai sai dai a gaban kafa a kalle ni, ba za a yi ƙoƙarin a ba da ni a matsayin malami mai wa'azi ba, amma na kan ɗan kwamsa ko ba na yi na yi Alƙur'ani mai girma, saboda kana ɓata za a samu wanda ta da kai. Kuma shi ne littafin da ana ta Nana ta karanta shi guri guda, amma kuma zaƙinsa da manɗansa ya kasa mai wato a salancewa a bakin mutane. Ka ji wani guri ka ƙoshi ko ka gaji da yawan karanta shi. Wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tirdaduhu yazdadu fihi tajammula. Ai wannan ma wani miracle a mu'jiza ce ta Alkur'ani. Yanda ka fi iyawa, yanda ka fi karantawa, nan kuma ka fi a jin daɗin karantawa. Wanda ya haddace Alkur'ani hadda mai kyau ya fi kowa jin daɗin karanta Alkur'ani. Shi yasa an koyi kuskure kuka bawa wani yankan rake Alaramma jagorancin sallah, za ku shiga uku. Saboda mai yiwa kai ne kake jin lokacin yayi yawa. In mutum na karanta Alkur'ani nan, Ƙur'anin nan wani irin ziga shi mai yake yana karantawa. To Zaid bin Thabit shi aka ɗora ma wato tattara Alkur'ani. Da can idan aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Alkur'ani, ya kira Zaid bin Thabit ko wani daga cikin marubutansa, ya ce aya kaza da aka saukar min yanzu, je ka can guri kaza inda aka ambaci kaza, a saka ta tsakanin aya kaza da kaza, dan shigar da ita gurinta. Ba wai Qur'ani ya sauka a jere ba ne ba, cewa daga alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin sai alladhina yu'minuna bil ghaibi. Bai yiwa sai da ma wani guri ya sauka sa'an nan aka saukar da wannan gurin. Wani guri ma a cikin Alkur'ani kawai wata jumla za a saukar, sai a ce a cusa ta tsakanin sentence kaza. Sabon manzon Allah da haka suka haddace Alkur'ani. Da haddar su da tamu wacce ce tafi? Ka san hadda in ta haddace, gafata mala, wato ji kawai za ka yi tana fitowa. Amma bayan ka haddace kuma sai aka ce dan shigar da wani guri wani abu cikin gaba kaza da kaza tsakanin guri ka cusa. Malam, wannan da wahala cusu. Kaga yanzu aramomu idan suna karatu zaka ji suna cewa kurkur, haka ne? Ma'ana bayan an jawo a karatu ka ce kurkur, ma'ana an kammala aya mai 10 kenan. Kuri ai bayan aya 10 ne, ko a ce kunsa bayan aya mai ai bayan aya 5, ba haka ba? To amma so komai yadda suka haddace, ko da ka zama gwani ko gangaren, ko a ce tun ma a ce dama matakaiyan almajiranta, a ce tun da kana titiɓiri har ka zamto ƙolo, har ka zamto gardi, har ka zamto Alaramma, har ka zamto gwani, ko Har ka zamto gangaran, haka ne, har ka zamto tsoma. Kun tsoma wanda a tsangaya ake cewa ana ganin aljani ne kawai a cikin mutane, irin wanda gaba ɗaya baya taɓa waɗannan. Shine a zance irin na tsangaya sai ake ganin kawai in aka ce maka tsoma, akwai gaba da tsoma, shine buna. So zai iya yiwa na ɗan yi kuskure wajen jerawar, amma dai na tabbata cewa waɗannan duka matakaiya ne, class of me haddan Alkur'ani ne. Akwai 'yan class 1, class 2, class 3, har zuwa 'yan secondary, 'yan jami'a. Wato harkar almajiranta da muke gani muke musu reni daga waje, wace institutions ne mai cin gashin kanta? Har yanzu studies da ake yi a universities ba iya wato damuwa da irin wani ko da akwai center of Quranic studies da yawa ake da shi. Ya kamata irin waɗannan abu institution da muke da shi na da a fito mana da shi. Yana daga cikin heritage ɗinmu da ya kamata mu ringa wato fitarwa duniya cewa kun ga Turawa masu jan kunne, ba Nigerian Royal Company ƙarƙashin jagorancin Archbishop Ajayi Crowther ba su ne suka zo suka wayar mana da kan kai ba. Wannan kawai tallan Kiristoci suka zo suka yi, Kiristanci suka zo suka yi. Ai kusan shi ko? A ba ku karanta tarihin Najeriya ne? Akwai gyara jama'a. Waɗannan duk daga ciki suke saurara ba san wani abin ba. Allah shirye ku. Na san tabbata wasu sani, amma dai ya kamata a ce wani abu ga na gaba ɗaya na tarihin ƙasar ka ya kamata a sani. To baka san tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ma, balle Najeriya. Shehu Muhammadu Bello a cikin littafin sa Infaqul Maisur fi Tarihi Bilad Takrur, wanda shine littafi mafi wato dadewa kuma mafi inganci akan tarihin ƙasar Hausa, duk da cewa littafin Abdullahi Gwandu, mai sunan littafin nan, Tazyinul Waraqat, shi yana magana akan tarihin jihadin Shehu ne, amma tarihin da ya magana akan tarihin ƙasar Hausa da ma musuluncin Najeriya gaba ɗaya, har da wani ɓangaren daular Kanem Borno, babu kamar littafin Shehu Muhammad Bello, ɗan gidan Shehu Usman Dan Fodiyo. A farko farko littafin yake magana cewa mu wannan yanki na duniya ba mu damuwa da killace kundin tarihi da bayanan magabatanmu. Shi Zaid ibn Thabit, lokacin da abin da ya faru ya faru, in ba ku manta ba, kwanan bayan mun karanta kissar Bi'ir Ma'una, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika zuwa Banu Sulaim da Dari'il da Zakwan, kun tuna? Wanda suka ci amana suka kashe 'yan makarantar Alkur'ani ta manzon Allah su 70. Ba a jima manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya. Kuma daga baya, bayan rasuwar manzon Allah, sai wasu suka balle suka fasa musulunci, wasu suka ridda, wasu suka ce ba za su ba da zakka ba. Ya zamto cewa farkon abin da Sayyidina Abubakar ya fara yi shine yaƙe-yaƙen ƙoƙarin tabbatar da musuluncin mutane tukunna, gabanin ma a je zuwa ga faɗaɗa musuluncin. Sai ya zamto wannan abin ya dami Sayyidina Umar. Ya ce to kaga wannan abin da muke gani kar ya shafi Alƙur'ani, ya kamata a tattara shi guri guda. Shi manzon Allah, yadda al'amarin yake, idan aka sauka da Alkur'ani, tunda babu kayan rubutu a zamaninsa, wasu ayoyin ana rubuta su akan ganyen bishiyoyi, musamman waɗanda za su iya ɗaukar rubutu, wasu a tankan dabino, wasu akan wato faffaɗan ƙashi, wasu akan ma duwatsu, haka aka rubuta su. To sai zamto shi Zaid bin Thabit ya fi kowa tara irin waɗannan rubuce-rubucen, domin shi bayan ya haddace duk Alkur'ani yadda yake, kuma shi ne babban sakataren manzon Allah. Kuma lokacin da manzon Allah an yi saukar, da yawa daga cikin sahabbai sukan kwafa su a ajiye a gurinsu. Sai zamto aka shiga aka samar da wani plan da wani methodology na research ɗin, cewa za a tattara Alkur'ani, amma ga duk wata ayar da bata tsallaka waɗannan sharuɗa ba, to ba za a karɓe ta ba. Wanda kuma da ikon Allah ba a samu rikici ko akan aya ɗaya ba, Domin Allah ya alƙawarin kayan da ake kiyaye kayansa. Na farko dai ya zamto cewa wannan ayar shi Zaid bin Sabit, shi babban sakataren manzon Allah, ya zamto cewa ya haddace ta. Na biyu kuma, ba ma wai a same ta wani sahabi ya haddace ba, sai an samu mutum biyu cikin sahabban manzon Allah wanda su ma sun rubuta ta a haka, ta tafi daidai da abin da ke hannun kowa a zamanin manzon Allah suka rubuta. A sa'an nan ya zamto cewa a shigar da shi wannan sabon taru da ake yi na Alkur'ani, kuma jerinsa ya zamto bai ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki da ya alkawarin kare littafinsa, ba a samu cece kuce ko kaɗan akan kowace aya cewa ga wasu sun kawo an yi karɓa ba. Aya ɗaya ce kaɗai ta kasa cika wannan kwandishin, ita ce wannan ayar da muke magana a kanta: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Shi Zaid bin Sabit ya haddace ta kuma yana da ita a rubuce, sannan sahabbai ma sun shashshajin manzon Allah yana karanta ta. To amma an rasa mutum biyu wanda ba Zaidu ba, ba kuma zallan hadda ba, da za su kawo ta a rubuce. Sai ya zamto cewa ba a same ta ba sai a gurin mutum ɗaya, sunansa Khuzaima ibn Thabit al-Ansari. Kun fahimci karatun? Sai zamto yaya za a yi? Gashi kowa san ta aya ce, an ji tana jin manzon Allah na karantawa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara cewa ashe wannan mutumi fa manzon Allah ya taɓa ba da shaida a kansa cewa shaidarsa tana daidai da shaidar tun biyu, kamar yadda ya zo a hadisi cewa wata rana ne Annabi sallallahu alaihi wasallama suna magana da wani, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa akwai abu kaza a kanka. Sai wannan mutumin ya musa, sai ce manzon Allah sai ya kawo shaida. Sai wannan mutumi, sai manzon Allah shi ko bai da shaida, amma lalle ya san wannan abin ya faru. Sai shi wannan Khuzaima ibn Sabit al-Ansari ya tashi gaban manzon Allah ya ce, ya Rasulallahi, ni zan ba da shaida kan abin da ka faɗa gaskiya ne. Sai manzo Allah ce masa, yaya za ka yi ka ba da shaida bayan baka nan abin ya faru? Bai ce tun da dai na samu mai taya ni shikenan, ko ma dai abin ba haka yake ba shikenan a rufe asiri. Sai ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallahi, yaya ba zan gaskata ka ba bayan kuma kana akan wani abin duniya, bayan kana ba mu labari daga saman sama cewa Allah ya faɗa maka abu kaza Alƙur'ani ne, muna kuma gaskatawa? To yaya ba zan gaskata ba kan abin da ka faɗa cewa wani akwai abu kaza a kansa? Duk an ɓoye sunayen wanda ya ɗanye wannan jayayya da manzon Allah saboda darajarsa da kimarsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, to daga yau na yadda cewa shaidarka tana daidai da shaidar mutum biyu. Amma sai manzon Allah ce masa, to amma kada ka ƙara ba da shaida a kan wani irin wannan, tunda asali laifi ne mutum ya ba da shaida ba a ma nemi ya ba da shaidar ba, balle ya ba da shaidar abin da baya nan. Tunda manzo Allah kusan a cikin hadisi ya ce, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma ya'ti ba'dahum qaum yakhununa wala yu'tamanun wa yunziruna wala yufun wa yashhaduna wala yustashhadun wa yadhharu fihim as-siman ayyu lahmin nabata ala as-suhuti fannaru aula bihi. Cikin abin da za a samu cikin 'yan baya akwai masu zuwa su yi ƙoƙarin ba da shaida bayan ba a nemi su ba da shaidar ba. Kun banci karatun? Yawwa. To yanzu muna karantawa za ku karatun ya fito mai fes. Shikenan wannan yasa aka karɓi shaidar wannan mutumi, sai ita ma wannan aya ta shiga inda take a gurbin ta Alƙur'ani.
Saboda gashi an samu Khuzaima ibn Thabit al-Ansari ya ba da shaida, yana da ita a rubuce, amma kuma ba a same ta a gurin wani ba sai a gurinsa kadai. Shi kuma ga abin da manzon Allah ya faɗa cewa shaidarsa tana daidai da shaidar mutum biyu. Sai zamto cewa dukkan abin da aka sanya na ka'idan tattara Alkur'ani ya riga ya cika. Kun san bayan an yi haka, wasu sun kawo ƙira'at ashadha ko ghairul mutawatira, waɗanda irin ƙira'o'in nan da aka shafe su, tunda kun san Alƙur'ani Allah ya ce yana shafe wasu ayoyin ya tabbatar da wasu. Wa idza baddalna ayatan makana aya yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in. Kuma hadisi ya tabbata cewa mala'ika Jibrilu din Ramalana yakan sauka wa manzon Allah su yi tabitan Alƙur'ani tun daga farko har zuwa ƙarshe. Duk inda manzon Allah ya ji mala'ika Jibrilu bai ci gaba da karantawa ba, ma'anar wannan gurin shine an shafe shi. Sai a ji manzon Allah shi ma in ya zo karatu baya karanta wannan gurin, ko ya ishara cewa an riga ya an shafe shi. To duk irin waɗanda aka samu cewa an shafe sunan, tattala su aka yi. Sayyidina Aliyu, kamar da Aliyu, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kamar da Abu Ali al-Anbari ya rawaita cewa Sayyidina Abubakar ya kira manyan sahabbai, cikin su har akwai Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Aka tabbatar da cewa ga abin da ya rage, kowa ya tabbatar da cewa wannan guri ne da aka rigaya aka shafe, sai aka ce a ƙona su, sai aka tabbatar da Alkur'ani yadda yake a haka. Kuma in ma ka ce wannan abin ba shi ne Alkur'ani da Allah ya saukar ba, ko akwai wani ragi ko ƙari a ciki, to fa ka fara ƙaryata wasu ayoyin Alkur'ani gabanin ka ƙaryata sabon manzon Allah, wanda wasu ke tuhumar su da cewa sun yi coge ko sun yi ƙari, sun yi faɗin a cikin Alkur'ani. Domin Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu, Allah ke cewa walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah ne mai cewa la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, cewa duk wani abin da ke barna ba zai iya shiga Alkur'anin nan ta ciki ko ta waje ko ta gefe ko ta ɗaya gefen ko ta gabansa ko ta bayansa ba. Da Alkur'anin nan ba daga wurin Allah yake ba, da an sami wato tufka da warwara da yawa a ciki. Ba irin kamar Bible ba ne ba, wanda yake da version, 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 version. A ce King James Version, a ce New Revised Version, American Standard Version, New Jerusalem Version, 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 version. Ko waɗannan kira'o'i da ake magana, akwai kira'ar kaza da kira'ar kaza. Abin da ke nufi da waɗannan fa shine dialects. Shine Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani da dialects ɗin Qurayshawa, wanda shine dialects ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah, Allah ya masa baiwar iya karanta shi da dialects har daban-daban guda 10. Ko a cikin dialects ɗaya za ka iya samu cewa akwai ɗan bambanci. Bari in ba ku misali. Mu Gudurawa da muka fito daga yankin arewacin jihar Bauchi, mu da muke da saɓani da Kanawa kan yadda muke furta kalmomi, za su ce takalmi Kanawa, mu ko mu ce takauni. Haka ne? Za su ce na faɗa, sai mu ce na gaya. Haka ne? To ko a cikinmu akwai dialects wanda irin na Akuyan, Saɗe, Jalam da irin wannan aziz ɗin, wanda su kuma suke da dialects ɗin da mu ba ma yi. Za su ce ina son kaɗan ƙara min ɗan ƙoƙon nan. Gurin ƙa su mai da shi mai a, ƙarago su ce arago. Haka ne? Aro su ce ƙaro. Hakan nan abin yake. Ko cikin Kanawa akwai different dialects, ko cikin Sakkwatawa a cikin mai dialects. Kamar a ce a Hausa ne akwai Sakkwatanci, akwai Zamfaranci, akwai Katsinanci, akwai Kananci, akwai Zazzaganci.
Akwai guduranci. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi. Ku rabu da waɗannan bare-bare masu cewa duk wani wanda ba bare ba kirdi kakanuna ne. Akwai ɗan suka a ciki. Ko ba Fulatani ya ce ba duk wanda ba Fulatani ba kaɗo. Kuɗin ma Hausawa kuna cewa mutumin da ba Bahaushe ba ku ce masa gwari. Haka ne? A kowa kabila, wasu da ba kabila ba su me su aljanu ne. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban. Wanda shi ba kabila ba ne ba sai mu game shi. Mu dawo karatun mu. Ina ganin kun gane karatun wancan ko? To mu dawo cewa Zaid ibn Sabit ke cewa nasakhtu suhufa fil masahifi, ya ce na takwafin abin da jama'a suka zazzo da shi na me na alqur'ani ko kwafin su fil masahif a cikin takardu ɗaya, sai na mai da su guri guda. Fa faqattu ayatan min suratul Ahzab, amma sai na rasa aya ɗaya a cikin suratul Ahzab, kuntu asma'u rasulullahi yaqra'u biha, wanda na shashshajin manzon Allah yana karanta ta. Falam ajidha illa ma'a Khuzaimah ibn Thabit al-Ansari, ban same ta a hannun kowa ba sai a hannun Khuzaima ibn Thabit al-Ansari, alladhi ja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama shahadatahu shahadata rajulain. Wannan dai da manzon Allah ya sanya shaidarsa ɗaya ta yi daidai da shaidar mutum biyu. Wannan ayar kuwa wa huwa qawluhu ta'ala, ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Shikenan karatu ya fito. Babun amalun salihun qabla al-qital, babi da za mu ji da ya ce zancen yaƙi ake yi, shi kuma yaƙi zai iya yi wa a ci nasara a kanka ko ka ci nasara a kan wani. Amma dai abin da zahiri ke gwadawa, wanda ya fi ka jarinta, ya fi ka tanadi, ya fi ka gwanancewa, an fi sa tsammanin ya ci nasara a kanka, musamman ma idan ya fi ka kuma yawa. Wanda kuma kusan shi ne abin da ya ta faruwa tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, illa iyaka musulmai suna da ƙarfin imani wanda shi kuma ya wuce jarintar duniya. Shine ake so a gwada wa musulmai cewa nasarar da musulmai muke samu a yaƙuƙuwa ba wai don tsananin abin da ke hannunmu na kayan faɗa ba ne ba. Akwai kyakkyawar niyya da muke da ita da kyakkyawar manufa da yadda muka nufaci Allah, cewa ba wai ta more ko huce haushi ko ramuwar gayya ko dan wato mu tara abin duniya mu mallake a kayan mutane sa muke wannan yaƙin ba, ko dan mugunta da keta kaɗai. Akwai manufa, ita ce ta yada wato kiran Allah subhanahu wataala da bawa addini kariya. Shi yasa kun ji abin da muka karanta satin da ya gabata a suratul Ahzab, inda Allah subhanahu wataala ya yaba muminai, ya gwada cewa su fa tafiyar nan da suke yi ta yaƙi ba faɗo a ciki. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Mu in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi basalga, in aka kashe mu mai shahada, in muka kashe kuma mu samu lada mu kuma samu ganima. Ko kuwa aka kashe ku ku shiga wuta, in aka a cikin ƙarfin ku ku yi nadama, gaga ku kuma duk naku asara ne. To saboda haka babban abin da zai taimaka shine mu kyautata niyya, sannan mai dogaro da Allah subhanahu wataala, ko mu kyautata ayyukan. Babun amalun salihun qabla alqital, kyakkyawan aiki bayan wato jihadi. Wanda kuma mu yana daga cikin abin da hatta wani lokaci taratsin addini da zaƙalƙalewa Da zage-zage da faɗe-faɗe da gwada cewa su ne kaɗai masoya Allah, masoya manzon Allah. By experience, mafiya yawan waɗannan da suke da irin rashin kunya da sunan addini, inda za ka mu'amalance su mu'amala ta yau da kullum, sai ka rena musu. Ba za ka ga amana ba, za ka ga dattaku ba, za ka ga tausayi a cikin al'amuransu ba. Kamar wata gaba ɗaya kaɗai ake ɗauka na ayyakin a fita a jihadin kaɗai, amma sauran ɗabi'u da halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a damuwa da shi. Ya yi walladina amanu khulu fi silmi kafa. Shi musulunci ana shiga ɗungurungum ne. Kada ku zamto kamar Yahudu cewa nu'minu bi ba'd al-kitabi wa nakfuru bi ba'd, mai iman da wani sashi, wani sashi ko mu ajiye shi kawai. Allah ke ce fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Ni dai by experience da yawa daga cikin wasu sai ka ga babu abin sha'awa a cikin mu'amalar su, duk da cewa bakin su kullum yana cike da sunan son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bambancin haka da na manzon Allah, shi ko manzon Allah sai ma ɗabi'unsa da halayyarsa tafi burge ka, ka zamta ta ja ka, ba ma zancen da yake kira akai ba, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, da rahamar da Allah ya maka da baiwar da Allah ya maka, sai ka zamto cewa mai sauƙi a tsakanin sahabbanka. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika. Da ka kasance mutum mai zafi da fada da kaushin zuciya, da kowa ya rabu da kai. Fa'afu anhu, duk da haka ƙara gashi kana da kyau, amma ƙara da wanka, ka zamto mai afuwa gare su. Wastaghfir lahum, ka gafarta, nema musu gafara. Wa shawirhum fil amri, ka ɗauke su ma mutane ne. Dan Allah madaukakin sarki ya baka dama, yanzu na hawan bari sai in ringa mu kallon BCC, in ɗauka cewa duk ku yara na ne. Abin da nake faɗa yanzu, musamman na shiga wani fanni, wanda daga cikin ku ya fi ni gwanin cewa, ya fi ni iyawa. In wani wayewa nake ji ko wani experience, wani in aka ba shi speaker akan wannan abun, sai ya koyi da ni, ya koyar da malami na. Amma sai in ringa yi ina taka tsantsan, ina ganin cewa kaga martabar Allah, martabar manzon Allah, wannan ya bani wannan alfarmar da ake ji ake sauraro na, sai in ga bari in bi a hankali, ni in bi Allah, ni in bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ya zamto cewa na ci gajiyar abu da nake kira akai. Qala Abu Darda, Abu Darda ya ce innama tuqatiluna bi a'malikum, ku sani cewa kuna yaƙi ne da ayyukanku. Babban makaminku a wajen yaƙi shine aikinku. In kuka zamto masu aiki nagari, kuna koma mujahidai, to za ku ga abubuwan ban mamaki. Ba ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi ba da Allah ya ba da labarin cewa ya saukar musu da mala'iku sun yi yaƙi tare da su ko a gurare daban-daban a suratu Ali Imran da suratul Anfal. Allah ya ba da labari ko cewa Allah yake cewa an yanzula alaikum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzalin, bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna qulubukum bih وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. Haka na suratul Anfal Allah ya ba da labari. A can kama Allah ya ba da labarin cewa mala'ikun sun sako ga ma yanda suka yaki ko idh yughashshikum an-asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum fasabbitu alladhina amanu سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله. Har sahabbai suka ce suna iya bambance wanda mala'iku suka kashe shi da kuma wanda mutane suka kashe shi. Wannan asar din na Abu Darda, sahabi manzon Allah, sunansa Uwaimir ibn Malik al-Khazraji al-Ansari.
Muhammad ibn Muslim ad-Dinawari, Muhammad ibn Abdullah ibn Muslim ad-Dinawari ya rawaice shi. Wa qawluhu azza wa jalla, ya ce abin da zai gwada muku wannan ga ma faɗin Allah subhanahu wataala, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, a cikin suratul Safi, cewa ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala. Mutane kan ba sa ganin ku ne? Ga wata malam, duk abin da kake kira mutane, jama'a suna ganin ka. La tanha an khulqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta azim. Aibu ne, wulaƙanta kanka ke ba. In kana da kunya bai kamata ba abin da kake hana mutane kai kuma kana aikatawa. Kabura maqtan inda Allah, ya girmama a matsayin zunubi katoto him a gurin Allah subhanahu wataala, an taqulu ala ma la taf'alun, ku zamto kuna faɗin abin da ba ku aikatawa. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Allah yana son waɗanda suke yaƙi don ɗaga kalmarsa saffan. Anan ne fa dalilin yake. A nan gurin saffan tafsiri biyu malamai suka musu, cewa kuna wato yaƙi a sahu ɗaya, ma'ana zuciyarku tana tare, kuna da fahimtar juna, akwai a tajanus tsakaninku, akwai daidaito tsakaninku. Ba wai an ɗebo wasu. Yanzu misali yadda muke gani a harkar tsaron Najeriya da harkar tsaron duniya ma, kaga abin shirme, sai a ce maka wai ana faɗa tsakanin 'yan sanda da soja. Wannan ba sakarci ba ne ba? To the highest order. Dukan ku fa dodo ɗaya kuke wa tsafi, ku ne ku masu samar da tsaro a tsaye. Kawai dan dai wani ɗan bambancin agency shikenan kuma sai a yaƙi. Ko a ce akwai ɗan gani ganin wanda sojoji suke wa 'yan sanda. Ko kun manta zancen nan, ina magana kana magana, ina magana ɗan sanda yana mai yana magana. Yi wannan is mentality Alaji. To kada dai a kawo mun hari, amma dai ba haka ya kamata ba, shirme ne. Kamata ya yi a ce akwai, yana daga cikin abubuwan da wasu abubuwa ba sa iya tafiya daidai, a ce wannan su rena wannan, wannan su rena wannan. Hatta musu bidan dai mun sani, tunda abu ne wanda ba ku ƙyale shi a tsakaninku, kuna fitar da shi cikin social media, cikin zancen ayyukanku ana gani, ba daidai ba ne ba. Wannan yana cin amanar ƙasa ne, raunana ƙasa ne, bai da wani amfani. Saffan, ko kuma ma'anar saffan, kuna masu wato tataccen aiki, haka malamai suka fassara. Yuqatilu fi sabili saffan, a'a, ko da kuke yaƙi, ko ɗan mutanen kirki ne, amma kana ya kira zuwa ga sunna kai mutum banza, kana kira zuwa ga musulunci kai mutum banza, kana da'awar kai musulmi ne kuma kai mutum banza, kuma kana tsammanin cewa da wannan abin za ka tallata musulunci a idan wanda ba musulmi ba. Saffan ma'ana kuna tsarkatattu, tatattu, ka'annahum bunyanun, kai ka ce wato su wani irin gini ne wanda sashin su ke ɗaure da mai da sashi. Saboda kamar da manzon Allah sallallahu alaihi ya siffanta mu'mini cewa al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan, cewa musulmi da dan uwansa musulmi kamar gini ne wanda sashi yana ɗaure da sashi. Ai kaga course na biyu ba shi da wani daraja in ba course da ɗaya. Hakan nan course na uku bai da daraja in babu wani course na biyu. Za ga suna supporting ɗin junansu ne, shi yasa ma ake choking tsakaninsu, a zo a saka fila tsakaninsu, a sake ɗaure su wani guri har ma da rodi, ba haka ba? Duk da a gwada cewa har ma kaga wani lokaci ana ƙoƙarin a raba su, a yi petitioning ɗinsu in gini yayi yawa, ba a so ya zamto cewa duk suna haɗa guri guda, ko da wani abu zai samu wani guri ya ɗan motsa na ƙasar, ya zamto cewa wani ɓangare na zai mai, saboda an san halin gini, ya shuddu ba'dahu karatun ba kenan. قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا شبابة بن سوار الفزاري قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق قال سمعت البراء رضي الله تعالى عنه يقول أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل مقنع بالحديد فقال يا رسول الله أقاتل وأسلم. قال: أسلم ثم قاتل. فأسلم ثم قاتل فقتل. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عمل عملا قليلا وأجر، كو عمل قليل، عمل قليلا وأجر كثيرا. Muhammad ibn Abdurrahim, kun san shi, as-Sa'iqa Abu Yahya, daga Shababa ibn Sawar Al-Fazari, daga Isra'il ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, Isra'il ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, daga Abu Ishaq as-Sabi'i, Abdullah ibn Amr as-Sabi'i. قال: سمعت البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه يقول أن النبي صلى الله عليه وسلم، manzon Allah صلى الله عليه وسلم، wani mutum ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muqanna'un bil hadidi, wanda ya rufe haka kansa da ƙarfe, ma'ana irin ko ya sa kulan kwano ko ya kifa kwano a kansa, alamar kawai ya gama sa silken yaƙi, kawai ya gama yin ɗamara, shi kawai yaƙi ke so. Ya ce faƙala ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, uqatilu wa aslim, ne zan musulunta amma ka ƙyale ne ya Rasulullah, barin jin yaƙi, sai na yi yaƙin sa nan zan musulunta. Sai manzon Allah ce a'a, aslim summa qatil, ka musulunta sannan ka je ka yi yaƙi. Kaga ai babu wani tunda ba a musulmi ba a yaƙin nan ana so a gabatar da aiki gabaninsa. Duk kuma cikin dangin aiki ba wani aikin da za ka yi kamar musulunta nan da za ka yi. Saboda ka yi aiki sa'an nan ka je ka yi yaƙi. Tunda ya ce sun maƙatala faƙutila, sai kuwa ya je ya yi yaƙi, sai kuwa a kashe shi. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce amila qalilan wa ujira kathira. A yayi aiki ɗan kaɗan kuma Allah ya ba shi lada mai yawa. Shi yasa malam ka roƙi Allah dacewa da ayyukanka. Zancen da ake yi cewa wanda ya yi azumin Ashura za a gafarta masa ayyukan laifinsa na shekarar da ta gabata, gaskiya ne. Wanda ya azumin Arfa za a gafarta masa azumin da, gaskiya ne, duk gaskiya ne. Amma inda matar ke ka da ƙanin mijin shine, shin ka yi aikin daidai? Shi ɗan mugu ne, in ya ga dama ranar Ashurar malam sai a ƙirƙiro maka wata tafiya mai gwaɓi, za ka je wani can Benin wani course, kuma akwai estacot ko ma wani NGO ne suka ɗauke ka can, an je an tara maka kana azumin Ashura, amma kewaye da kai mata ne a tuɓe, kai lafiyayye kana yi kana kawar da iyayen idanunka, ko ba haka ba? Ko an je ana ɗan rawa ma tunda baka so ce maka daban, dole ka ɗan shiga ai da kai, kaga duk ka ɓata azumin. Shi ko nawa za ka samu a gurin shi ɗan shi kenan ya maka dariya. Shi yasa kamar da ake neman kuɗi ta hanyar gwanancewa da ƙwarewa wajen investment, hatta neman lada haka ake. Irin waɗannan abubuwan da suke zuba na mawasi, kamata ya yi mai hankali idan lokacin ya yi zai ma iya ɗaukan wani ɗan casual leave, sai ma ka fita daga shi mutanen, ka ɗan tafi gonarka ko ka tafi wani ƙauye, garin Kuzugau ko wani can wani gari, ka je can ka je ka ɗan sada zumunci da ɗan wani abubuwa, ka tattauka sha a ruwa tare da 'yan uwanka mutanen karkara, ka yi faranta musu rai, ka kauce ma duk wani abin da ke saban Allah, ka yi ga zamto cewa ka ribaci wannan abu. Amma idan ka je ka yi azumin jigari jigari, to fa har yanzu wannan hadisin yana nan: man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun an yada ta'amahu wa sharabahu. Rubba sa'imin la yajidu min siyamihi illa al-ju'a wal atasha. Cikin wasu masu azumi ba abin da suke amfana na azumin su in ban da fama da yunwa da kishi. You must be strategized. Dole ka yi wayo, ka shirya alaji, sai zamto cewa ka yi aiki mai yawa. Yanzu ba kwa ganin yadda kullum na yawan faɗa, saboda na ga yanzu shine zancen zamani, fitan zamani kenan. Kaga mutum ya kafa kyamara wani lokaci ba ma wa'azin yake ba, kawai bata masa rai akai, tunda yana da account sai ya kafa kyamara, bai saba yin bidiyon ma, sai ya zage zage haka kawai ya more. Muna mantawa da abin da muke furtawa. Mu sani cewa fa ranar gobe kiyama duk Allah zai kama mu. Wa hal yukabbu an-nasu ala ru'usihim aw ala manakhirihim illa hasaidu Ga hadisin da manzo Allah yake cewa ranar alkiyama wani zai zo wanda za a yi wa kayansa gwanjo, ya zo da sallah da azumi da sauran ayyukan addini, amma ya zagi wancan, ya ci mutuncin wannan, ya shiga hakkin wancan. Haka ne, sai a ringa ɗiba daga ayyukan waɗannan ana bashi, ana bashi, ana biyan su. In ma aka yi sa'a nasin ya biya, in bai yi ba sai a dinga ɗebowa laifinsu ana zuba masa, ƙarshe kuma zuba shi a wuta. Wannan abubuwan da gaskiya ne. Kawai don wani lokaci muna mantawa da irin waɗannan abubuwan da ke ayyuka na, sai mu ringa yin abin da muka dama. Abu very very careful, Alhaji. Mutuwan nan ba za mu yi ta, kuma gaskiya ce. So mutum yau kansa shiri. Duk wani abin da kake gani na duniya, in Allah ya baka, ba alama ce Allah yana son ka ba, wallahi. Don in Allah ya baka dukiya, ba alama ce Allah yana son ka ba. Kar ka lissafa wannan abu a matsayin cewa ni na kusa da Allah ne. Yaya da kai da mai fitsari a tsaye ba an baku ba? Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Ba abun da Allah madaukakin sarki zai maka na baiwa alamar na san ka kamar da baka fahimtar addini da son addini da ɗaukar ɗabbaka addini. That's all, Alhaji. In kuma kuna so yanzu muku addu'a, mu bar ku jiran duniya cewa Allah sa ku shekara 150. Ba ku so? Bismillah. Waɗanda suke gaba na, Allah na roƙo ka ƙara ka zanar da su a duniya shekara 200 yayi in ƙara muku. Kun ga fa rayuwa da kuke so, kun kanku kuna gudunta. Kun san cewa akwai lokacin da me ba ta da amfani. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda ولو كانت الدنيا تدوم لواحد لكان رسول الله حيا مخلدا صلى الله عليه وسلم. So we have to be very very careful. Dan wana sunan wannan mutumi da hakan ya faru da shi Amr ibn Thabit al-Ashali, ana kiransa wani lokaci Asram, wani a wasu rayuwa a ce masa Usairim, duka sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babun man atahu sahamun gharbun faqatalahu. Babi da za mu ji wanda wato takwabi ko mashi ko ta kibiya wacce ba a san daga ina ta fito ba a gurin yaƙi ta kashe shi. Ba sai an san wa ya kashe ka ba, in dai ana cikin yanayin yaƙin ne an san cewa mai yiwa wanne ya maka kwantan ɓauna ya kashe ka, kana da wannan ladan. قال حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثنا حسين ابن محمد أبو أحمد قال حدثنا شيبان عن قتادة قال حدثنا أنس بن مالك قال حدثنا أنس بن مالك أن أم الربيع بنت البراء وهي أم حارثة ابن سراقة أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا نبي الله، ألا تحدثني عن حارثة؟ وكان قتل يوم بدر، أصابه سهم غرب، فإن كان في الجنة صبرت، وإن كان غير ذلك اجتهدت عليه في البكاء. قال: يا أم حارثة، إنها جنان في الجنة، إنها جنان في الجنة، وإن ابنك أصاب الفردوس الأعلى. Daga Muhammad ibn Abdullahi, daga Hussein ibn Muhammad Abu Ahmad, daga Shaiban Abu Muawiya Nahwi, daga Qatada ibn Da'amat Sadusi Al-Basri kala ya ce Anas dan Malik ya ba mu labari cewa Ummur Rabi bint al-Haris ita ce dai mahaifiyar Ummu, ita ne mahaifiyar Harisa ibn Suraqa wanda wannan abin ya faru da shi. Atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan yaƙin Badar. Faqalat: ya nabi Allah, ya manzon Allah, ala tuhaddisni an Harisa? Labari ya zo mata cewa ɗanta Harisa ya yi shahada. Ta ce: ya Rasulullahi, ka san ba da ɗa sai wannan yara shi ɗaya, ina so a bani labarin me yake ciki ne yanzu, da yanzu ya mutu to me matsayinsa, wani yanayi yake ciki har yanzu? Wa kana qutila yawma Badrin, an kashe shi yaƙin Badar, asabahu sahmun gharbun, wato wata kibiya ko mashin da ba a san ta ina ya fito ba shi ya zo ya soke shi. Fa in kana fil jannati sabartu, tace in yana aljanna ne to sai da haƙuri, na san can din ya fi nan. Wa in kana ghaira zalika ijtahadtu alaihi fil buka, in kuma ba haka ba to zaka ga yanda zan yi masa dan gwada ina son kayana ta hanyar ne masa kuka. Ka san a zamanin jahiliya har zuwa lokacin da manzon Allah sallama ya hana kukan mutuwa, ɗan gata yadda ake gane ɗan dangi shine irin kukan da aka masa. Kun san abin da yake cikin waƙoƙin jahiliya ya cewa idza mittu Fabkini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya aljayba yabnata ma'badi. Ko ba karanta abana literature Larabci ba? Wani yake wa mahaifiyarsa nasiha ko kakansa cewa idan mutu, don Allah fa na mutu, fabkini bima ana ahlu, amun kuka sosai fa, irin kukan da ya dace da ni, wa shuqqi alayya aljayba yabnata ma'badi, cewa da Allah ina so a yayyaga wuyan riga, a kaci kaci riga, a don a san cewa ni dan dangi ne. To wannan sai aka ce mai yiwa manzon ya faru ne a lokacin da ba a hana kukan mutuwa ba, tun da yaƙin Badar ne, shekara 2 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kukan mutuwa an hana shi ne a garin Madina, ba a Makka ba. So kuma a wasu ruwayoyi ya zo cewa a'a, ijtahadtu alaihi fi du'a. Wasu suka ce lafazin ai da zaki ga za ga iya abin da masa wajen addu'an cewa Allah ba shi mai makoma, wanda kuma wacce wannan ruwaya batar Bukhari, amma dai wasu malamai sun ambace ta. Ko kuma ko da kan albuka din aka bashi, ma'anarsa shine a lokacin ba a hana ba. Faqala, sai manzo Allah ce, ya umma Harisa, ya ke mahaifiyar Harisa ibn Suraqa, kin ce in ɗanki na aljanna, haba ke kuwa aljanna fa kika ce ai ba da guri ɗaya za a je ba. Daga wata bala da wanda yake mutumin Araf, daga wanda tun daga raba fitar alkiyama aka raba wannan, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi ishatin radiya. Wannan kaga ai daban yake da wanda amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitab wa lam adri. Ko da cikin musulmai ne, amma ya karɓi da hannun hagu, ko da nan da daga baya za a fitar da shi daga wuta, tunda mumini baya da wama a wuta, amma ka san aljanna ba ɗaya ba ne ba. Da mai kwana a da sallah da mai kawai wanda sa aljanna ya shiga, amma ta hanyar Allah ya kawo wasu dalilai, kamar inda wanda suke irin samun irin bonanza ɗin nan kawai sai aka shigar da su, ko wanda aka cece su da ceton wani manzon Allah, ko da ceton manzon Allah ko ceton za ka samu dai mai yiwa aljannar mai mataki mataki ne, tunda wasu ma bayan Allah za su ceto bayan manzon Allah ba, wanda sai da aka cece shi aka cece ka, wanda kuma ya shiga tunda a safiyar farko ka san ba haka ba, ba daidai abin yake ba. Qala innaha jinan, ai ce aljannoni da yawa ne a cikin aljanna. Ga wata wala kamar da kuke ko a duniya akwai ghetto area, duk in aka ce ana Bauchi, wani sai ce eh wallahi dan wani da zan je gurin sa yana Abuja, sai ka bi ya je ka samu yana Maraba ne, ko yana Masaka, ko yana Yanya, ko Abuja kake, wanda yake Karo haka ne da wanda yake Garki ba daidai yake da wanda yake a Sokoro, ko wanda yake Aso Drive, ko wanda yake Maitama, haka ne, ko wanda yake kaza da kaza, yawa, ko a Lagos ne da wanda yake irin su Ikeja, ko kake Hausa Line, ko a Apapa kake, dai ba daidai kake da wanda yake irin su Lekki, ko wanda yake a Victoria Island ba, ko a Bauchi wanda yake irin su Kandahar daidai yake da wanda yake Nigeria. Inna hajinan aljanna ɗaya ne, duk gari ɗaya ne, amma a cikin aljannan fa gida gida ne alhaji. Inna hajinan wa inna ibnaki asaba alfirdaus al'ala, ɗanki abin da ya samu shine alfirdaus al'ala, aljanna alfirdausi ta me ta kololuwa can can. Ba ga manzo Allah ya ce aljanna ba irin ta kuma ne ba. Eh, in an kiran sallah me ake yi? Allahumma rabbi hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammad al-fadilata wal wasilata wal fadila wa ba'asu maqaman mahmudan alladhi wa'ata. Manzo Allah yake cewa wannan abin da ake roƙa manzon Allah, duk wanda ya roƙa masa da gaske, manzo Allah shi ma zai saka cikin wanda su mori cetonsa. Amma shine ke magana cewa fa innaha manzilatun fi a'la aljanna la tanbaghi illa li 'abdin min ibadillah fa arju an akuna ana huwa. Cewa wani matsayi ne a can kololuwan aljanna, a wata ruwaya fi wasat aljanna, amma can kuma hawa na sama, malam ba takawa aiki ba alaji, yawa fi a aljanna ya ce wani guri ne wanda bai dace daga da wani bawa ba sai wani bawa cikin bayin Allah. Ya ce fa'arju an akuna ana huwa, ina fatan na zamto ni ne wannan bawa, sallallahu alaihi wasallam.
Bi abihi wa ummi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.